Da alama fa a halin yanzu duk wani dogon tattaunawa da ke ci gaba da gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Shakhtar Donetsk ya zo ƙarshe, sakamakon cewar mun ga wasu bayanai da ke fitowa na cewar ɗan wasa Mykhailo Mudryk a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana dab da kammala kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Shakhtar dan ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa. Tuni dai bayanai suka nuna cewar ɗan wasan an kulle yarjejeniyar kontragi da shi, inda zai rantaba hannu kan kontragin shekaru 5.5, inda kuma zai kasance ɗan wasan da zai samu maƙudan kuɗaɗe a kowane kakar wasa da ya kai mafan miliyan 5.5 a ƙungiyar ta Arsenal. A halin yanzu dai ayya cewar komai ya zo dab da karewa dangane da wannan ɗan wasa Mykhailo Mudryk, a yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea ta fice ta basu waje don ganin cewar ɗan wasan ya burinsa ya cika na taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta. Kada ka manta, za ka iya dangana shafinmu na YouTube Kurra TV don samun cikakken bayani dangane da kasuwar ta musanyar 'yan wasa, a yanda muke ɗauke da cikakken bayani dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu a kasuwar.